Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Ummi Haske. Mun yi magana akan mahimmancin sana'a. To yanzu kuma za mu yi magana akan illolin rashin sana'a. Gaskiya rashin sana'a da kuke gani ba ƙaramin illa ba ne. Rashin sana'a yana jefa mutane hanyoyi kala daban-daban. Me yasa na ce haka? In kana da sana'anka, kana da abin yi, safiya ta yi ka gama abin da kake, to fa duk tunaninka yana kan a'a, yau ina da kaza, in aiki ne yau fa zan je aiki, in sana'a ne yau ina da abu kaza, ina da abu kaza. Amma kin ga rashin sana'a fa kawai sai dai zaune, a'a wannan a zauna nan a yi da wannan, sa hijabi, faɗa gidan wannan, shiga ɗakin wancan, an yi kaza, an yi kaza, fita, taimaka min da kaza. Inda kina da sana'a ba za ki yi haka ba. Kana da sana'anka, ka fita ka je kayo abinka, ka dawo, kana tunanin a'a, me zan yi gaba wanda zan samu ci gaba na, me zan siyo kuma in ƙara juyawa, na siyo na juya na samu, to me ya kamata kuma in ƙara ɗorawa akan wancan. Rashin sana'o'i da kuke gani shine yake jefa mutane hanyaye kala-kala. Wasu ƙawaye za ki gani an ga to an ganki baki sana'a, in kina da sana'a ma ina kika ga wani lokacin ƙawa? Ba lokaci. To an ganki a zaune, ƙawa ta zo, ya za a yi ne kaza, ya za a yi, ya za a yi, me ya kamata a yi, a zauna. Tun kana ɗauka, tun baka kana ji, kana eh kana ji, wata ran sai a jefa ka cikin wani hali. To gaskiya rashin sana'a da kuke gani ba ƙaramin abu bane. In kina sana'a ki ba sai kin jira wani yayi ba, ba sai kin jira wani ya baki ba, kai zaka abu abin da bai taka kara ya karya ba zaka siya, zaka ma kanka abu, ba sai ka jira a'a wannan ya baka ba. To dan Allah mutane, ina janyo hankali, illolin da suke cikin rashin sana'a gaskiya ba ƙaramin abu bane. Ba abin da rashin sana'a bai saka, zai sa ka ɗauke ɗauke, zai sa ka yawace yawace, yi nan bi nan bi nan, ina ya ga amfani? Musamman ni ina magana ne akan mu mata. Mata, sana'o'inmu da kuke gani wallahi ba ƙaramin ci gaba bane. In dai ka sa ma ranka kuma za ka yi, to insha Allahu Allah zai taimake ka. Don Allah ku mu fito a fara sana'a, a nemi sana'a yi, kar a rena duk abin da ka san in ka juya ₦100 zai kawo maka 120, ka yi shi. Yau da gobe sai labari. Kana yi, kana yi, kana yi, wallahi za ka sha mamaki. Wata ran za ki sha mamaki in za ki siyo abu ki juya, ki yi, ki juya, zai fi zaman da kake yi. Allah ya taimake mu.